الحمد لله دائما وأبدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara godewa Allah da ya kaddara mana haɗuwa a wannan rana domin dora daga inda muka tsaya cikin karatunmu na wannan littafi na Sharh Usul Thalatha na harshakin malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ya samu sharhin As-Samahatu Sheikh Ibn Abdul Aziz bin Baz, Allah ya ji kanshi da rahama. A cikin yardar Allah yau za mu tashi kan darasi na 60 daidai, kuma za mu tashi a shafi na 40. In ba manta ba, bayanin da malam ya bujiro da su ne shi mai wallafa dangane da sanin bawa ya san addininsa. Cikin wannan kashe-kashen abubuwa guda uku, sanin Allah wanda shine muka sani, tsantsar zallar tauhidi, ta Allah a wajen bauta, sannan sai kuma abin da ya shafi sanin addini. To ya jero wanda yake rukunai ne na musulunci da sauran abubuwa kamar imani, kamar kyautayi, wanda duk mala ya kawo mana dalili akan abin da ya shafi wannan dalilai da aka shimfiɗa, wanda aka gina dangane da abin da ya shafi musulunci ɗin gaba ke ɗaya. To za mu shiga cikin sharhin ne, sharhin samahatu Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wato sharhin harshakin malami Ibn Baz, Allah ya gafarta masa, wanda ya ce haza huwa al-asl sani, wannan shine ginshiki na biyu, wa huwa ma'rifatu din al-islam, wanda shine sanin addinin musulunci. Wa huwa thalathu maratib, sune martabobi guda uku, bayyana har rasulu sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su. Wa awwaluha al-islam, na farkon su shine musulunci. Wa huwa al-ikhlasu lillah, sannan shi kuma musuluncin nan ga yanda yake, tsarkake Allah wahdahu, shi kadai, ma'ana ba za ka tara shi da kowa ba. Kana musulmi kana tare da Allah da wani, kana tare shi da wani, wannan ka tafka hayaniya kuma shirme ne, ba ta kai lokaci, domin laifi ne, gagarumin laifi. Ya'ani ma ya ce ma'anarsa al-istislamu lillahi bil ibada, shine jawuwa ga Allah da yin ibada, ka jawo Allah nan shi kaɗai zaka bauta, wa takhsisuhu biha, da kuma keɓance shi da ita, duna kulli ma siwahu, daga dukkanin koma da bayan ba shi Allah ɗin ba. Duk wani abu in dai aka ce gunki ne, shaiɗan ne, katako ne, dutse ne, rana, wata, dabba, aka ce ana bauta musu, to kai me kai ka? Kana yi kai ma ka zama dabbar, ma'ana ka zama tinkiya, ba ka da bambanci da wannan, domin ba ka da ƙwaƙwalwar da take nuna maka ashe fa ga wanda ya kamata a bauta. Wal bara'atu min shirki, da kuma kuɓuta daga shirka, kada a ganka kana wannan tarayya da Allah din, wa alihi, da kuma dukkanin dangogin wannan shirka din, rabe-rabe, biye-biye, wannan ba naka ba ne. Kana musulmi ka kama Allah, in dai bauta ne shi kadai ake ba kowa. Fa idza fa'ala dhalik, mala ya ce idan ka aikata wannan, wato ma'ana al'abd, idan bawa ya aikata wannan, faqad aslama, hakika ya musulunta, ai ya jawo, ai ya mika wuya. Ya'ani mala ya ce ma'anarsa in qada wa dhalla, ya jawo ya kuma kaskanta, ma'ana ya sunkuyar da kansa. Wa khada'a lillahi, ya yi kankar da kai ga Allah. Wa wahadahu, ya kuma kadaita shi bil ibada, da yin wannan ibada, duna kulli ma siwahu, kuma da bayan dukkanin wani abin da yake bayan Allah ne, ya riga ya rabu da shi. Kun ga ya kuɓuta kenan. Wa tabarra'a min ash-shirki, Sannan ya kuɓuta daga shirka, wa ahlihi, da kuma dangogin wannan shirka ɗin. Ya riga ya gama jawuwa, ya dai tsallake, ya ƙetare. Qala ta'ala, ai cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, faman yakfur bil dagut, wanda dai ya kafirce da dagutu. Me dagutu a nan? Malamai sun yi bayani, suka ce shedan, wanda ya bauta shedan. Haka nan malamai suka ce gunki. Wa yu'min billahi, sannan sai imani da Allah. Ya kafirce wa dagutu, ya kafirce wa gunki, sannan sai imani da Allah. To faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, hakika ya yi riko da igiyar da ba ta tsinkewa, ita ce la ilaha illallah, ta ce urwatul wuthqa. Ya ce igiyar da ba za ta tsinke ba, to kama la ilaha illallah, wannan ba ta tsinkewa. Ba kamar gogajjen ruwa ba ne da idan ana ji a yau da gobe tana ci, ko tsufa sai yasa saboda haka ta tsinke, ko nauyi ya sa ta tsinke. A wannan babu wani nauyin da zai sa ta tsinke. Ka kama la ilaha illallah, ka kama gaskiya. Ka kama igiyar la ilaha illallah, to ba kai da wani kulle-kulle da za ka yi mata, a ras take. Ka kama dahir kenan. Don haka Allah ya taimake ka. Wal kufru bit taghut ma'anahu, mala ya ce kafircewa da dagutu ma'anarsa yana da ma'ana. In an ce ka kafirce da dagut, kamar yadda ita ayar ta yi bayani, shine malam zai fassara kafircewa da dagutun nan, to shine kamar haka: albara'atu min ash-shirki wa ahli, barranta daga shirka, ka kuɓuta daga shirka, kar a same ka ta ritsa da kai. Shirka hadari ce, kuma kun ga misalin ta da manzo Allah ya bayar, kamar tururuwa ce akan bakin dutse kuma cikin duhun dare, ba a fiye gane ta ba, yanzu nan zaka je ka afka. Don haka har addu'a manzo Allah ya bayar neman tsari daga shirka ɗin nan. Kullun ka nemi tsarin Allah, Allah ya tsare ka. Wa inkaru zalik, sannan kuma da masa dukkan abin da ya danganci haka, to ka Musa shi. Eh, kar ka yadda in dai dawutan shi ne ko kuma yin shirka da Allah, to ba kai babu wannan. To wannan fa shi ya gwada mana maganar raɓe-raɓe, maganar biye-biye ba Allah ba, a wannan addinin musulunci, ba wannan addinin da Allah ya ce addini a wajen Allah shi kaɗai ne musulunci. Ka ɓata kanka lokaci. Ko da mutum ya yarda kaje yana la ilaha illallah, kamar yadda malam zai mana bayani a gaba, amma kuma bai aiki da la ilaha illallah ba, ta tashi a iska, aikin banza ne. Wani zai ce to ai yana kalmar la ilaha illallah, ai shi musulmi ne. To ya aiki da ita? Ita kalmar la ilaha illallah tana da sharuɗa. Sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai ne. To duk waɗannan an tabbatar an bi su, sai an bi su, ba kawai faɗa a baki ba. In faɗa a baki ne, arna ma akwai arnan da yanzu ka samu shi ma. Mun akwai wani wanda muka zauna tare da shi tun tale-tale. Idan ka ji kalmar kabbar Allahu akbar a bakinsa, ya fi wani musulmi, saboda yawan yanda yake faɗanta. Ga sallama raɗau, ga la ilaha illallah, ga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul, amma muka tashi za mu tafi sallah ba zai biyo ba, ba za shi ba. Amma fa ya gama haddace waɗannan abubuwan saboda zamantakewar da yake tare da mu. Akwai wanda ma na sani, shi ya ma canja kansa suna, shi da sunan musulmi ake kiransa, amma ba musulmi ba ne. Amma kalmomin kuma a bakinsa raɗau, kuma ga sunansa ma raɗau. Sannan za ka samu kuma waɗanda yake maguzawa ne, ana tare da su, ko kuma a'a waɗanda sun taso a irin bai can lokacin yan mission ɗin nan, tun ana yarinta suna secondary school, sai aka zo irin wannan, sai mutum sai ya bi kiristanci. Saboda haka har ma da sai a ce wai zaɓi wanne kake so, bature za ka bi ko babanka za ka bi? Shi an ya ce zai bi bature, saboda haka ya bi yan mission. To da ya bi yan mission ɗin nan, saboda haka shikenan, da yana da ɗan izonsa ɗaya, izo biyu na hadda. To kaga yana da wani masaniya cikin addini kenan. Amma yanzu ya yarda. To ya iya ma wani abu cikin Alkur'ani, zai karanta maka Fatiha ras, ƙarshen ta ma wanda shi bai yarda ba ya ɗara shi iyawa.
To amma amfanin me wannan ɗin zai masa? Ba zai masa amfani ba, saboda bai aiki da abin da kalmar la ilaha illallah take nema ba. A nan ya samu tangarɗa ne, ya samu matsala. To shi yasa dole sai idan ya zamana la ilaha illallah, to kuma an yi aiki da ita. Idan an yi aiki da ita, to shi kenan. Me ayyukan nan? Kun ga aiki na gabbai, wanda da yawa yawa ma kun ga duk aikin na gabbai ne. Sallah, ka fito daga gida, takowa za ka yi, ka wanke gaɓoɓinka, ka zo ka sunkuya, ka tashi, ka ɗaga hannu, ka zauna, ka yi sujjada, ka ɗago. Kun ga wannan duk aiki ne, kuma ayyuka ne na zahiri wanda ake ganin su. Haka aikin haji ka tafi, shi ma haka. Yawwa. To bayan inkari akan abin da ya shafi ɗagutancin nan, in dai kafirci ne, kai masa ce baka yarda da shi ba. Wa itiqadu butlanihi, da kuma kudirce lalacewarsa, ce ƙarya ne wannan hanyar, in dai ba ta musulunci ba, to wannan hanyar ƙarya ce. Wa hunaka, mala ya ce a nan kuma maratibul iman, akwai martabobi na imani. Bayan musulunci sai me? Sai imani. Wa martabatul ihsan, daga nan kuma sai me? Sai martaba na kyautayi. Su ne dai cikin jerin wannan hadisi na biyu na cikin Arba'un Nawawi wanda ya kawo, wanda abin nan Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ya kawo shi, cewa sun karɓi bakuntar mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi game da musulunci da imani da kuma ihsani. Daga nan ne ya tsallaka anisa'a, kamar tashin alkiyama. Daga nan kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mal mas'ulu anha bi'alim min as-sa'il, ai wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba. To daga nan sai ya ce to akhbirni an amaratiha, ba ni labari game da alamomi na tashin alkiyama. Shine ya hau masa bayani an talidal ummata rabbataha da sauran bayani. To waɗannan guda uku, musulunci, imani, kyautayi, saboda haka sun zo a jere. Wannan ranar ita ce ranar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce atakum yu'allimukum dinakum. Ai shi mala'ika Jibril ya zo ne domin ya sanar da ku addinin ku, ya koya muku addinin ku. To yanzu ya zama nan aka tambaye ka me musulunci, baka sani ba, me imani baka sani ba, me kyautayi baka sani ba. Kuma aka tashi tunƙaho da musulunci, sai kaga kana dukan ƙirji, mu a gaya mana musulunci, mu ne tushen musulunci. To ba gado ba ne, ba magana ce ta gado ba, a'a, mai ka sani akai. Shi yasa kullum ake ce ai karatu, ai karatu. Amma gudun karatu kullum kai da karatu da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa fa fa, mutum ya tsere. Kan ka karasa ta'awuzin, wallahi shi ya miƙe, shi ba layinsa ba ne wannan. Kuma kana alfahari. Na faɗa mana kwanakin baya, gashi bidiyo ne aka bi. Ai Allah ya saka irin waɗannan ma da alheri, waɗanda za su dinga ɗan biɗin nan suna ɗan jona mutum ce wai da Allah ɗan tambaye ka mana. Shi bidiyo yake trending yake nema. To amma yanzu sai ya kara maka ce wai tambaya ce. Ya ce a to Allah ya sa na sani, bismillah mana. Ce duk tambayar da na maka zaka amsa? Ya ce zan amsa maka. Ce to shika-shikan musulunci da Allah guda nawa ne? Ya ce eh to wannan dai ban shirya masa a yanzu ba, domin ban san cewar irin wannan tambayar za ka yi ba. Musulmi? Musulmi? A ce maka shiga-shigan musulunci guda nawa ne? Guda biyar ne malam. Guda biyar ne. Da an ce ka lissafo su kuma, eh, shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, bawansa ne. Shine ɗaya. Na biyu, ka tsaye da sallah. Na uku, ka bayar da zakka. Na huɗu, ka yi azumi in watan Ramadana ya kama. Na biyar, kana da kuɗi, kana da guzuri, kana da lafiya, ka fa aikin haji sau ɗaya a rayuwarka. Shikenan ba su ne guda biyar ɗin. Amma akan wannan yanzu in yanka shi, wallahi sai dai ku yanka shi. Amma bai sani ba. Amma da an tashi wani abu sai ka je shi kuma cikin rigar mutane ya faɗo. To sai ai ta wasa da hankalinka ma idan baka san addinin naka ba, baka karatu. Ana ta karatu ba za ka yi ba, ba za ka zauna wajen karatu ba, ba ka da littafin zuwa karatu. Da an yi magana shi kenan, a mu ai mun tambatsa. Ki karatu ai ba namu ba ne yanzu. To na su waye? Na su waye? Allah ya kyauta.
Allah sa mu gyaggyara. Eh, amma yi wa mutane fintinkau. To shi yasa kullum ba za mu dinga ganin daidai ba, kullum za ku ga matsala ce, matsala ce. Kuma sai mutum ya ta shiga cikin hayaniya. Ai tun da dama baka sani ba, ba zai taɓa yi waye daidaita alladhi wannan kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, zai daidai da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Allah ma da kansa ya ce a wannan ba zai ba, kuma kai ma amsar kenan. Fifikon da ke tsakanin masani da wanda bai sani ba kamar fifikon sama da ƙasa. Nisan yana da yawa. Ce wannan ya jahilci abu, wannan ya san abu, a'a, ai ba za ka taɓa haɗa su ba, alherin su ma kuma ba zai taɓa haɗuwa ba. Amma mun zauna gaba ɗaya muna ta shargalle, duk abin da yake aka ce maka wannan ibada ne, to ka san shi kafin ka shige shi. Yanzu ko aure da ake ta yi, me matsalar aure, me damuwar aure, me yasa aure yake ta mutuwa, me yasa aure ba zuwa ko ina, ba san shi ba, ba san shi ba. Saboda kawai mutum ya shiga da alkafura, ya shiga da kashi kenan. Shi kawai ta wani angle ne, wani ɓangare ne ƙwaya ɗaya yake kallon aure kawai shi kenan, ko biyu shi kenan, tarayya, haihuwa shi kenan. Wannan abin kawai yake kallo, wannan kawai shi aurensa kawai shine aure. To shi yasa sai ya zo bai damu da ya ciyar da matar ba, bai damu da ya tufatar da ita ba, bai damu da karantar da ita ba, bai damu da komai ba. Wannan matsalolin shi yana ganin kawai ai ba dole ba ne, a dole ba ne, ko kuma a taiwa kanta. Wannan yana daga cikin manya-manyan kurakurai. Kuma haka yanzu duk waɗannan masail ɗin da suke ta faruwa, ko wata ƙadiyya ta taso, kaji ana ta rigima, kowa ma yana da bakin magana a cikinta. Ina kai ina karambani, wannan sha'ani ne na masu ilimi, bar masu ilimi su warware, ka bar su warware matsala. Amma baka san abu ba kuma ka shigo shi, kuma ka ce kana da ta cewa a ciki, waye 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 zai nemi ka saka bakinka? Sako bakinka kawai lalata mutane abu zai. To sai ga ihu, sai ga hayaniya, sai ga rudu. To wannan baya yiwuwa. Eh, baya yiwuwa. Dan haka mu gyara. To waɗannan martabobi na addini lalle mu kula da su. Ihsan, imani mu kula da su. Na ihsani wa kulluha, ma la ya ce dukkanin su da khilatun fi dinil islam, duk fa sun shiga cikin addinin musulunci. Da an zo aka yi maka maganar imani, aka yi maka maganar ihsan, kyautayi, duk sun shiga cikin can, suna dai cikin musulunci. Addinin alladhi shar'ahu Allahu li'ibadihi, wannan addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sharɗanta wa bayansa, ibadahu, ya sharɗanta bayansa. To wannan addinin shi ake magana. Don haka a nan ma za mu daɗa gane babu wani addini in ba mai ba sai addinin musulunci, shi shi kaɗai, shi kaɗai. Wannan shi yasa kowace gwamnatin duniya farkon abin da take fara yi shine ta kalli addinin al'umma, hifzuddin. Sai ta fara da addini tukunna, a tsaye da tsari na masallatai, ya zamana cewar masallatai suna tsaye da sallah kamar yadda ya kamata, suna kiran sallah a lokacin, ana tsaftace masallatai, ana gyara masallatai, ana ba masallatai kulawa. Shi yasa ƙasa irin ta Saudiya, ku yau gani malam, daga masallaci tas ya fi ɗakin ka kyau, ga sanyi, ga tsari, ga komai malam. An gyara masallaci, duk wani abin da yake da buƙata saboda haka an saka, an sa wa liman albashi, an sa ladani albashi, in ma khams salawat ne, khams salawat, amma yana da albashinsa. Don haka babu wata matsala, ko da wani lokaci ana kula da shi yadda ya kamata. To kun ga ba ƙaramin abu ba ne. Ladan sai ka je shi yana ɗiban kuɗi masu yawan gaske, yana karɓar miliyan 1, miliyan 2, inda kamar ina jin ko Qatar ne da ina jin Yasir ya taɓa ba mu labarin yadda ake biya. Gani su dai da can kafin wannan mugun tashin dalar na sallah dan yana karɓar kusan 300,000 Saudiya, 300,000. To ka ko aiki aka ɗauke ka yanzu ka tafi ladanci can, kai ka samu aiki, baka da matsala. Inda nan wani aiki za ka yi yanzu a wata baka 300,000? Sai ka wuni can rufe yanzu ga yana 20,000 ce ko 30,000. Idan aka bi ka'ida na gwamnati nawa? 70,000. Shikenan, banda wannan babu wani abu. To Allah dai ya samu dace. Kuma gashi ƙasar mu ta cika nawa? 65 ko? Eh, shekara 65.
An ce ko mutum ne in yi shekara 65 bai hankali ba, yaushe zai hankali? Ana jin za a ɗan daɗe ko? To Najeriya at 65, a 65 ɗin nan yaya take? Eh, sai mu gode wa Allah. Akwai abubuwa na ni'ima da yawa da Allah ya mana, kuma za mu gode wa shugabanninmu ƙwarai. La in shakartum la azidannakum. Eh, a dinga godewa. Akwai abubuwa da yawa na ci gaba kan tabbas da an kakkawo mana, wanda a baya sai ka ga cewa rigarka daban, wannan ka daban. Yanzu kuma da wahala ga haɗin bauta. Ci gaba ne wannan, ko ba haka ba ne? Yawwa. Da kuma kullum da zare da allura a gefenka, rigarka na yagewa sai ka ɗinke. Yanzu ko in ta yage ma sai ka yi sabuwa. Kun ga ni'ima ce wannan, ba ƙarama ba. Yanzu da abincin nan ya sassauko, kun ga ni'ima ce, alheri ne. Da muka samu zaman lafiya a jihar Kano, menene wannan? Ni'ima ce daga Allah. Kuma an samu nasara. Duk da ɗan kwana biyu nan yanzu kun gani ranar me yake da suna? Ranar 'yancin kai ɗin, da taron da aka yi, da janyewar da ya faru na 'yan sanda da sauransu, wannan duk ba abu ne wanda yake na daidai ba. Ba abu ne daidai ba. Kuskure ne. Saboda duk abin da zai haifar da rashin zaman lafiya, wallahi ba wanda zai so shi. Kuma galiban ku duba ku gani, malamai fa kullum ku jami'an tsaro, ai ku kuke gaya musu, da Allah a ja hankalin al'umma. Kuma duk waɗannan karatutukan da waɗannan nasihohin su suke kawo zukata suke samun natsuwa. A karanta mutane Alƙur'ani, a gaya musu gaskiya, a nutsar da su mala. To ko da mutum yana da wani mugun nufi, to sai canja. To wannan baiwar da arziki da ni'ima da Allah ya mana, ku kanku jami'an tsaro ya kamata ku gane cewa ba fa dabarar ku ba, ba wayon ku ba. Nan da muka zo lokacin da ake tsaka da bala'in masifar kwatar wayan nan, ku duba ku gani malamai da suka tashi ba dare ba rana, nasiha ake janyo hankali. Saboda shi ina tsammanin ma yau ake yin menene na duniya, abin nan, gudunmuwar malamai na duniya da aka saka irin ranar tunawa ɗin nan da ake yi, to yau ce. Ba wanda ya kai malami ba da gudunmuwa a cikin al'umma, babu shi, babu. Kuma shine koma baya. Kowane ɗan siyasa yanzu zai rabon shaddarsa da rigunansa, yana tuna wani malami. Zai je empowerment, ya zai tara malamai ya ce ga empowerment, wanda ya kamata yanzu a ce gwamnatoci yanzu sun shirya musamman yadda za a ce an ba wa matasa gudunmuwa, an ba su waye gudunmuwa, an ba wa su waye tallafi, mata tallafi. A ji kuma ranar za a ba wa malamai tallafi da limamai za a ba su tallafi. Wannan ya dace, ya dace. Malam bai da aiki sai addu'a, sai karatun Alƙur'ani, sai gyara mutane ibada, sai raba mutane gado, sai karɓar fatawarsu, sai ɗaura musu aure, sai gashi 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 nan da yawa malam. To uwa uba kuwa aka zo maganar dama rashin zaman lafiya, to fa aikin nan kuma ya dawo kan malam. Duk huɗu ba ce bayan Allah ku ji tsoron Allah, da tsoron Allah ne za a samu kwanciyar hankali. Duk ƙasar da ya zama na cewa ko garin da babu kwanciyar hankali, kun fa daina zuwa kasuwa yanzu ya tuna muku. Kai fa ba za ku samu fa jin daɗin ku a cikin gidajen ku ba. Kai idan kuka tada fitina, saboda haka wallahi ku sani, ko da kuɗin za ku tsallake kuɗaɗen ku, ku gudu ku bar kuɗaɗen ku, ku bar rumfunar kasuwancin ku, ku rufe ofisoshin ku, saboda ta yaya ba za su yi ba. Ina zamanci? Duk wani abu na kyautayi wallahi ya tashi daga aiki. Saboda haka jami'an tsaro ku kanku in ma da wani abu ku dinga haƙuri, ya zama na cewar an samu haɗin kai, an samu fahimtar juna. Kwamishinan 'yan sanda da mai girma gwamna, ai dole wannan sai da fahimta, tunda shi gwamna shine chief security na gari, kuma dole duk wanda ya kawo ya amsa wannan umarni na shugabansa. Amma ba za ka tsallake wani yana can a gwamnatin tarayya kuma a ce kuma shi za ka karɓi umarnin, za ka karɓi umarninsa. Ai ba shi ba. Yanzu ana nan al'umma ta nan ce, idan abin ya rincaɓe ba zai daɗi ba, ba shi da daɗi, ba da daɗi. Mu mun ga bala'in nan tunda 'yan shekarun baya Boko Haram da ta shigo mana Kano, ku duba ku gani, ku duba ku ga irin illar da aka zo, ba ta kan jami'an tsaron mu aka fara ba. Daga nan shi dama abin da mugu yake nema ya jefa tsoro a cikin zukatan mutane, kashi 70 ko 80 to ya gama da ku. A to yanzu an bi ta kan jami'an tsaro, kaga mutum ya fito a guje ya yarma da makamin nasa ko ya jefa a cikin kwata. To kun ga shi kuma kai da baka da bindiga ya zaka sai kai ta banka.
Sai kai ta kanka. To shi yasa wannan zaman lafiyar, to lallai kar mu rena. Kuma tarbiyyar da ake ta ba yara, saboda irin wannan, kun ga haɗakar da ake samu, 'yan makaranta suna fita, ɗalibai suna fita, suna ganin manyansu, suna daɗa sanin manyansu. Wannan wani abu ne tarihi ba zai manta da wannan ba. Akwai nishaɗantarwa, akwai shauƙi, akwai cusa wa al'umma san ƙasa. San ƙasan nan kuma wani abu ne muhimmi. Ta shekara 65, wani yanzu duk ya tsitsine wa ƙasar ma a to, amma aka yi wasu bayanai yanzu sai a tuna maka ce ikon wallahi tallahi haka ne, haka ne. Arziki ya samu, wadata ta samu, kwanciyar hankali fiye da baya. To sai mu kalla kuma a ta inda kuma ake da matsala, to sai a ja hankali kuma nasiha gare ku, gwamnatin tarayya, soja, ɗan sanda, a jihohin da ba ku samu wannan zaman lafiyar ba ko kuma aka fitina al'umma, don Allah ku gyara, ku yi abin da ya kamata. Wannan shine abin da ya zamanto awwal wajib, wajibi ne wannan akan mu gabaki ɗaya. To mu dage, Allah ya daɗa ba mu haɗin kai da kwanciyar hankali a jihar mu baki ɗaya. To wa arsala bihi rusul, sannan kuma bayan wannan addinin da Allah ya riga wato ya shar'antawa bayan nan nasa, to sannan kuma sai ya aiko manzanni jami'an, gaba ɗayan su kaf. Wa martabatul islam, martabar addinin musulunci, tashmalu al'amal zahira, to sun ƙunshi fa ayyuka ne na ƙuru-ƙuru na zahiri wanda ido zai gani. Nan zo ana magana zakka, a ganta an fitar da ita, a ji ta shiga wajen jama'a mala, ta shiga wajen mutane. Da an zo maganar sallah, a ga kyam kuna tsaye da sallah yanda ya kamata. A lokacin aikin hajji ya zo, a ga ana ta biya. Yanzu ma ina jin haiti ne hukumar alhazai ta ƙasa na ji ta riga ta ba da sanarwa. Nan ma Kano ina ga sun riga sun yi magana akan cewa ga lokacin da ya kamata masu adashin gata za fa a rufe nan da ɗan lokaci kaɗan. To ka kamata yanzu duk wanda yake so maza ya sauri, saboda kar ta ritsa da kai, baka sani ba ko baɗi da kuɗin ko babu kuɗin, ko da lafiya ko babu lafiya, ko kana garin ma ko baka nan, baka samu damar tafiya ba. To ya sauri, ya sauri. Ayyuka ne wanda yake na zahiri. To Allah ya datar da mu. To ina ga za mu kwana a nan insha Allah, saboda lokaci yayi. Mako na gaba sai mu dora daga yadda muka tsaya. Bin na faɗa daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.